Guda daga cikin hadiman tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wato ABM Haruna Ɗandago, ya bayyana cewar masu wancan kiraye-kiraye na a sauke Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyya sun san ko su wane ne su, kuma sun san dalilin su na aikata haka. Hadimin na Gawuna ya ƙara da bayyana cewar ba wani cikakke kuma halastaccen ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya da zai yi kira kan a sauke Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga mukaminsa. Domin kuwa duk wani mataki da ya kamata a ce ya ɗauka da wata rawar takawa da ya dace a ce Ganduje ya taka a matsayinsa na shugaban jam'iyya, tun kafin a kawo wannan gabar ya yi ta. Don haka waɗancan matasa da suke kiraye-kirayen a sauke Ganduje, ya tabbata da cewar ba ma halastaccen 'yan jam'iyya ba ne.
Sunana Ambasada Mansur Haruna Ɗandago, hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sakatare na gamayyar ƙungiyoyin matasa na jam'iyyar APC. Ba na zaton akwai ɗan jam'iyyar APC yau a jihar Kano ko a Najeriya da zai fito ya kira ga a cire mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba dan komai ba, in dai halattaccen ɗan jam'iyyar APC ne a Najeriya, yana yabawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa ƙoƙari da nasara da ya samar wa jam'iyya a zaɓuɓɓuka da aka yi da ƙoƙarin haɗa kan jam'iyyar ma da ya yi a yanzu. Saboda haka ba na tunanin matashi dai wanda ya san kansa, wanda ya san me ake nufi da jam'iyya da haɗin kan jam'iyya da ci gaban jam'iyyar a jihar, a ƙasa, wanda duk ya san wannan hakika, sai dai gode da Abdullahi Umar Ganduje. To amma mun sani wayannan matasan da suka faɗa yanzu a yanzu ma shi wanda yake ikirarin cewar shine shugaban matasan, yanzu ga hula nan Kwankwaso ya sa masa matsayin ya koma jam'iyyar NNPP. Na ɗauka idan siyasa ake, ba zai kirawo jam'iyyar APC ba, sai ya kirawo jam'iyyar ta NNPP a yi magana akan jam'iyyar tunda ya koma nan gurin. Ina son gaya wa na'am.
Dan da in ka ce haka, ka hange shi ana sa mai hula ta sauya sheka daga APC zuwa NNPP. In ka duba kiran, kamar ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ce, kaga za a iya cewa ba shi kaɗai ba ne. Idan shi kaɗai ya tsalle koma can, ina makomar sauran da suka yi wannan kira?
To su waye da waye? Shi kaɗai muka gani kuma muryarsa muka ji, kuma mun san shi, mun san waye shi. Saboda magana ake yi taya za a yi ana neman a taɗe da Abdullahi Umar Ganduje, a saka gilli da ƙiyayya. Me ribar ka idan aka ce an cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Mu ne matasa na jam'iyyar APC, yau ba sai gobe, mu ne a APC, mu ne muke ciki da shi. Ko ga hular nan jan hula an sa masa. Ragowar matasan da yake faɗa ba a gansu ba. Kaga abin da ba gan shi ba sunansa gaibu. Amma shi da yake ikirari a matsayinsa na shi, ba taron su muka gani ga su su ba. A'a, hotonsa muka gani shi shi kadai ya shiga wata kafar yaɗa labarai ta bidiyo da sauransu irin wanda ake yi, ya yi bayanin su matasa. To mu ai jin daɗin a ce shugabanmu mai haƙuri ne, mai mutunci ne, mai zumunci ne, wanda yake yin magana da za ta haɗa kan al'umma. Ba shugaban da zai dinga ƙoƙarin ya za a rushe mutane ba, ya za a rushe gine-ginen arziki da aka yi, ya za a rushe masarautu. Wannan shugaba ne in ya zama shugaba, kaga mu ba a matsayin mutumin da yake jihar Kano zaman lafiya yake da kwanciyar hankali. Da Abdullahi Umar Ganduje ya kama nutsuwa da kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan jam'iyya da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. A shugabancinsa a jihar Kano an zauna lafiya, an yi aikace-aikace, an jam'iyya babu wata rigima, an zauna lafiya, babu wanda ya saba doni.
ABM Haruna Ɗandago kenan, wanda ya ƙara da bayyana cewar jam'iyyar APC a Najeriya ta zama gagara badau, domin kuwa ta taka rawar gani tun daga ƙasa har sama. Martanin nasa yana zuwa kwana ɗaya bayan da rahotanni suka fita na ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a jihar Kano suka yi kira da a sauke Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kenan, daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya. Wanda kamar yadda kuka ji ya bayyana cewar shugaban da yake dukan ƙirji a matsayinsa na jagoran matasan jam'iyyar APC sun san ina ya dosa kuma sun san ɗan wace jam'iyya ne. Sai dai koya kuka kalli wannan sato kasa katsi da ta kulno kai kan shugabancin na jam'iyya? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.